To, cikakken bayani akan bidiyon limamin da aka so a kashe yana sallar Idi. Na san da yawa daga cikin kun ga bidiyon limamin na Senegal yana sallar Idi a jiya, wani ya tsallako daga baya ɗauko wuƙa ya ci zai caka masa ya kashe shi. Farko da duk wanda ya san ƙasar Senegal ya san ana ta faman zanga-zanga da tashin hankali, kone-kone da kashe-kashe. Duk wanda bai sani bai je duba news. Na biyu, 'yan gari ko in ce 'yan unguwa sun alakanta kisan da ɓangaranci na addini. Domin normally a garin akwai 'yan ɓangaren ko 'yan salaf ko ina ne sun yi sallar idin su ranar Laraba, kamar yadda aka yi a Saudi da sauran 'yan gari. Su kuma waɗannan wanda limamin da aka zo za a kashe ya yi sallar idin shi ne ranar Alhamis, wato jiya. Kuma kun san kowane malami da yadda yake wa'azin shi, inda wasu suka ce suna zargin da cewa 'yan wancan ɓangaren ne suka turo a zo a lahanta wannan malamin. Wasu kuma suna ganin da cewa ko ya faɗi wata magana ne ko ya yi wani wa'azin ne ya faɗi wata bar magana akan su ko su masa illa. Amma fasa ɗaya ɓangaren wannan, daga wajen 'yan garin nake samu muku bayanai. Wasu mutane sun ce wannan wanda ya kisan yana da matsalar ƙwaƙwalwa, inda na ga testimony wajen mutane guda uku sun fito sun shaida ka da cewa eh, yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Ku duba da kyau, kun ana sallar aka zo aka kama shi aka danne shi, kuma wukar ma har ta lankwashe saboda tsabar target ɗin da. Wasu mutane suna ganin da cewa wallahi ba wai mara hankali ba ne, da hankalin shi. Kuma sannan bugu da ƙari, shi kanshi mai kamera ɗin, Malik Ingwigwi, ban iya faɗan sunan ba kuma afuwa. Shi ma ya ce sanda yana bidiyon ya ga mutumin ya taho kamar wanda zai sallah. A taƙaice dai yan gari ko kuma in ce mahalatta sallah sun ce dalilin da yasa aka kawo malam hari za a kashe shi ne saboda ya ce shi ranar Alhamis zai sallar idin shi. Wanda ba su ga bidiyo ba kuma malam bai rasu ba, yana nan da ran shi, zan saka muku bidiyon a Instagram story na. Allah samu dace.